بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، za mu tashi darasi na 250 a cikin karatunmu da muke na Almuwatta ta Al'imam Malik rahmatullahi alaihi. Yau 10 ga watan Al-Muharram, hijira ta 1445, wadda ta yi daidai da 28 ga watan bakwai, shekara ta 2023 ta miladiya. Muna cikin Kitabu Talaq, za mu tashi babi na biyu a cikin Kitabu Talaq, wanda shine babi na 384 a cikin wannan littafi na Almuwatta, a hadisi na 1199. Babu ma ja'a fil khaliyati wal bariyati wa ashbahi dhalik. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء في الخلية والبرية وأشباه ذلك.
Na'am, ya ce babu ma ja'a fil khaliyati wal bariyati wa ashbahi dhalik. Babin abin da ya zo akan al khaliya, ita ce matar da mijinta ya ce mata ke sakakka ce, wato da al khaliya na khallaitu sabilaha, na sakarta ya zuwa ga inda ta nufa. Wal bariya ke kuma kubutatta ce, wato wadda wato a bar rabuwa da ni ce. Wa ashbaha dhalik, da abin da ya kama da wannan. Wato ma'ana lafuzza da suke zuwa ba lafuzza waɗanda suke ba a bayyane lafazin saki da kalmar saki ba. A kalmar saki a wajen Malik, lafazin saki sarihi shine talaq. Idan mutum ya ce matarsa talaqtuki ko ya ce anti taliq, da wannan kalma talam qaf, wannan nassi ce sarihiya ce a cikin saki, ba ta buƙatar niyya. Idan mutum ya faɗe ta, saki ya auku. To sai kuma wadda ita ma ta zo a Alƙur'ani da ma'anar saki, kamar faraqtuki, na rabu da ke, ko sarrahtuki, na wato na sake ki, tunda duk sun zo a Alƙur'ani. Wa idza talaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna fa amsikuhunna bima'rufin aw sarrihuhunna bima'rufin. Kun ga aka ce aw sarrihuhunna bima'rufin. A can kuma Suratul Talaq, ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaa fa talliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyinah. وآشر إلا أن يأتينا بفاحشة وتلك حدود الله ومن يتعدى حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف. Kaga wannan lafazi sarrahtuki ko faraqtuki, duk ma'anarsu dai a Hausa shine rabuwa. To su ma a wajen Malik kinaya ne, amma kinaya wadda take sarihi, ana bata hukuncin sarihi, ba a buƙatar niyya. Amma dukkan wani lafazi wanda yake ba wannan ba, to ana ba a aukar da saki da shi sai an tambayi wanda yayi me yake nufi, yana nufin saki ne ko baya nufin saki, kuma yana nufin saki nawa yake nufi, saki ɗaya ko biyu ko uku. Amma lafazin talaq na saki, in ya ce wa matarsa ya sake ta, to za a ɗauke shi akan saki ba tare da tambayarsa me yake nufi ba, illa idan akwai ƙarina da take nuna sakin ba sakin aure ake nufi ba. Kamar yana riƙe da hannun matarsa zai ce sake ni, sake ni, ce to na sake ki. To kaga ai ma'ana na saki hannunki yake nufi, kaga akwai ƙarina. To kaga idan dama gaggawa take tana barin, ta ce bari ta san yadda za ta yi masa, tana neman saki, ba ta san cewa ya ji karatu ba. In ya ce to na sake ki, ta ce shikenan, ta tattara kayanta, ai ya ce ya sake ni, har ta zo ta kafa shaida. Kaji bayan kuma fa hannunta ya riƙe, ta ce sake ni, ya ce to na sake ki, sai ta ɗauki abin akan sakin aure. To nan wajen ba za a ɗauke shi a wannan ba sakin aure ba ne, niyyar a ƙarina Shaida za ta yi amfani a nan, tunda yana riƙe da hannunta ne ta ce sake ni, ko kuma yana riƙe da zaninta ta ce sake ni, ya ce to shikenan na sake ki. To wannan ba za a ɗauke shi a matsayin saki ba. Eh, wannan sur kenan. Na'am. To lafazin khaliya kamar ya ce khallaituki ko bara'tuki, na rabu da ke, ko na ƙyale ki, ko na barranta daga gare ki, ko ba ni ba ke, ko makamancin wannan. Duk waɗannan menene ya zo akan wannan shine wannan babin da Imam Malik ya kulla. Na'am.
قال حدثني يحيى عن مالك.
Yace shi Ubaidullah mai ruwaito wannan littafi daga almajirin Maliku Yahya ibn Yahya al-Laythi ya ce haddathani Yahya an Malik, Yahya ya zanta min hadisi an Malikin daga Malik.
أنه بلغه.
Cewa riwaya ta riske shi.
أنه كتب إلى عمر بن الخطاب من العراق.
Cewa an rubuto ma Umar Ibn al-Khattab daga ƙasar Iraki.
أن رجلا قال لامرأته.
Cewa wani mutum ya ce ma matarsa.
حبلك على غاربك.
Habluki ala gharibiki, wato ragamakki tana kan wato tana kan wuyanki, tana wato tana kasan wuyanki. Ma'ana wato al-gharib shine kasan wajen tozan raƙumi, wato ragamakki tana kasan, wato ba a hannuna take ba, na riga na sakan miki ragamakki akan wuyanki, ma'ana ki je ki abin da kika ga dama. Na'am.
فكتب عمر بن الخطاب إلى عامله.
Sai Umar Ibn al-Khattab ya rubuta ya zuwa ga wato amilihi, wato shine gwamnansa wanda yake riƙe masa Iraq.
أن مره يوافيني بمكة في الموسم.
Yace murhu, ka umarce shi, yuwafini bi Makka, ya zo ya same ni a garin Makka, a Makka, fil mausim, a lokacin aikin hajji.
فبينما عمر يطوف بالبيت.
Yayin da Umar Ibn al-Khattab yake dawafi da ɗakin Allah.
إذ لقيه الرجل.
Sai ga mutumin ya zo ya same shi, wannan mutumin da ya faɗi wannan kalma daga Iraq, sai ga shi ya haɗu da shi.
فسلم عليه.
Sai ya masa sallama.
فقال عمر: من أنت؟
Sai Umar ya ce masa: man anta, wane ne kai kuma?
فقال:
Sai ya ce:
أنا الذي أمرت أن أجلب عليك.
Ni ne wanda kai umarnin a zo da ni a kawo ni wajenka.
فقال له عمر:
Sai Umar ya ce:
أسألك برب هذه البنية.
Bi rabbi hadhi, ina to wato a ina tambayarka da ubangijin wannan ginin.
ما أردت بقولك حبلك على غاربك؟
A me kake nufi da faɗinka wato ragamaki tana ƙasan wuyanki, tana kan wuyanki?
فقال له الرجل:
Sai mutumin ya ce masa:
لو استحلفتني في غير هذا المكان.
Da ka rantsar da ni ba wato a wani waje ba wajen ba wannan waje ba.
ما صدقتك.
Da ba zan gaya maka gaskiya, da ba zan gaskata ka ba, ba zan gaya maka gaskiyar magana ba.
أردت بذلك الفراق.
Ya ce ni na nufi rabuwa ne, wato ni nufi na rabuwa da ita.
فقال عمر بن الخطاب:
Sai Umar Ibn al-Khattab ya ce masa: Huwa ma aratta, abin da ka nufa ne.
هو ما أردت.
Huwa ma aratta, abin da ka nufa shine ya tabbata a gare ka, wato rabuwa saki uku, wato abin da ka nufa rabuwa da ita a gaba ɗaya shine abin da ka nufa na saki uku ya lizince ka. To ni wannan kissar a ciki akwai fawaid. Daga ciki akwai abin da yake lizimtar shugaba, kamar yadda al-Imam al-Baji ya ambata, ya ce akwai abin da yake lizimtar shugaba na wato idan al'amari, wato abin da yake lizimtar shugaba na idan abu ya zo masa, wato ya rinka ya tsaya, wato ya ɗaukaka magana zuwa ga wanda yake shine khalifa, wanda yake shine babban, shine wanda ya ɗora shi akan aikin. Dan shi wannan shi ma'aikacin Sayyidina Umar ne a Iraq. Kaga da aka kawo masa qadiyar wannan ya nuna akan cewar abu wanda yake zo ya sami A wanda yake kula, wanda aka bashi amanar kula da wani waje, idan abu ya zo masa wanda yake bashi da sani a kansa kuma hukuncinsa bai bayyana ba, to sai ya nemi bayani. Kun ga sai ya rubuta zuwa wajen Sayyidina Umar radiyallahu anhu. To shi kuma Sayyidina Umar maimakon ya tura masa da jawabi, sai ya ce mutumin ya zo ya same shi a Makka. To kasidin Sayyidina Umar la'alla domin idan ya zo ya tsaya ya bincike shi don ya san mas'alar, saboda mai fatawa bai halatta ya fatawa ba sai ya tsaya ya ji yadda mas'alar take a wajen mai neman fatawa, saboda wani lokaci daga bayanin nasa akwai abin da zai bayyana a gare shi na hukunci wanda inda bai wannan bayanin ba, ba zai iya samun wannan hukuncin ba. Kuma malamai sun fitar da ka'ida cewa alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi, hukunci akan wani abu wato ya rataye ne ko reshe ne na irin fahimtar da mutum yayi na wannan al'amarin. Saboda haka fahimta idan ta kuskure a cikin tambaya, in mutum bai fahimci tambayar yadda yake ba, to amsar ba za ta dace da tambayar ba, fatawar ba za ta yi daidai ba. To shi yasa saboda muhimman, kuma saboda abu ne wanda ya shafi alaƙar aure, shi yasa Sayyidina Umar ya ce masa ya zo takanas tun daga Iraq ya zo ya same shi a Makka. Dubi nisan tafiyar akan matsala guda ɗaya, wanda yake nuna mana cewa al'amarin addini ba abu ne mai sauƙi ba, abu ne wanda ya cancanci a yi niƙon gari. Yanzu ka duba ka gani, tafiya daga Iraq zuwa Makka tafiya ce ta sama da kwana 40, kuma ka duba irin guzurin da za a yi. Amma sai ya ce masa ya zo lokacin hajji. To lokacin hajji ya keɓance lokacin hajji don ma'ana biyu. Ma'ana ta farko shine lokacin da Sayyidina Umar ya san kan cewa a lokacin nan zai same shi a can. Sannan ma'ana ta biyu, domin idan har al'amarin ya nufi ya buƙatu ya zuwa ga wato girmama wajen, to zai ɗauki abin da girma saboda Makka ce. Don haka wannan zai sanya shi ya zamanto ya ji tsoron Allah saboda ganin girman Makka, ya zamanto abin da zai faɗa abu ne wanda yake na gaskiya. To kuma wannan ya nuna mana cewa matsaloli na addini ba abu ne da ake ɗaukansa da sauƙi ba, abu ne wanda yake mai muhimmanci sosai. Amma mu nan sai ka ga wani lokaci mutane hira ma ake yi, ana musu zai ce, a ai ina da lambar malam wani, bar ma ku gani, sai kir, ko kuma sai kawai ya tura a text ko ya tura WhatsApp. In ma aka ji shiru, malam na abin nan ban ji bayani ba. Wato wani lokaci hira ce kawai ake yi. To amma ka duba wannan akan mas'ala guda ɗaya, amma Sayyidina Umar ya ce ya taho tun daga Iraq tafiyar kwana 40 don ya zo ya ji bayanin hukunci. To matsalar addini ba a ɗaukanta da sauƙi. Sayyidina Imam Malik wataran mutane tambayoyi wajen 40 aka tura masa tun daga Iraq, aka tada mutum ya taho har Madina don ya masa tambayoyin nan. Ya tambaye shi sai guda huɗu kawai ya amsa masa. Ya ce na taho tun daga Iraq da tambayoyin mutane 40, amma sai guda huɗu, sauran duk ka ce baka sani ba. Ya ce eh, ka koma ka gaya musu cewa ka tambayi Malik, Malik bai sani ba. To amma a shahid wani yana nuna mana matsalolin addini a ɗauke su da muhimmanci. Ita sha'anin fatawa abu ne wanda yake tsakanin mutum da Allah, abin da kake bauta ma Allah da shi. Saninsa shine zai wato iyakance mu'amalarka da Allah jalla wa'ala. To sannan a shi ga abin da ya ce, habluki ala gharibiki, wato kamar yadda na ambata a cikin fassara, ragamarki tana kan wuyanki. To ma'ana baya riƙe, kun san ragama da ita ake ko wato ita ake riƙewa domin wato akan in mutum yana kan raƙumi shi yake riƙewa domin ya rinka a saki domin ta tafi, ko ya kama ta domin ta tsaya, ko ya kaɗa ta dama ko ya kaɗa ta hagu, wato tana ƙarƙashin kulawarsa. To yayin da ya sakan mata ragama, yayin da ya sakan ma taguwar ko raƙumin ragama, kaga sai inda raƙumin ya je. To shi ma wannan kaga kinaya ne, idan mutum ya ce wa matarsa ya sakar mata ragamarta, ya sakar mata igiyar aurenta, wato igiyar aurenki tana kan wuyanki, ya sake ta kenan, ya sakar mata. To wannan lafazi ne, kun ga ba lafazin saki ba. To menene hukuncin? To shi kansa Sayyidina Umar rahmatullahi radiyallahu anhu bai yi hukunci ba sai da ya ce mutumin ya zo dan ya tambaye shi. To da ya zo Ya je ma Sayyidina Umar sallama. Kun ga wanda ya nuna cewar in ana ɗawafi babu laifi a mutum ya yi zance, amma idan kamar yadda ya zo a cikin hadisi na Abdullahi ibn Abbas ya ce a ɗawafi da ɗakin Allah sallah ne, don haka idan ɗayanku zai yayi magana to kada ya magana sai da abin da yake alheri. To amsa sallama alheri ne tunda zikiri ne, haka zalika amsa fatawa alheri ne tunda shi ma bayanin ilimi ne, ilimi yana daga cikin zikiri. Saboda haka ya zo Sayyidina Umar bai masa inkarin sallamar da ya masa ba, bai kuma yi masa inkarin cewar ya zo ya same shi a wajen ɗawafi ba, bai ce me yasa baka zo gida ka same ni ba ko me yasa baka zo masauki ba, sai ya saurare shi ya ce ni ne wanda kace a zo da ni. To a cikin yadda Sayyidina Umar ya ce masa na haɗa ka da ubangijin wannan gini, me kake nufi da cewa ragamarki tana kan wuyanki? Kaga ya nuna kwanyar Sayyidina Umar, yana zuwa sai ya tuno da ƙadiyar tasa, ƙadiyya ce guda ɗaya amma sai ya tuno da ita. To Sayyidina Umar ya nemi ya rantsar da shi. Wannan ba wannan rantsuwa kamar yadda Imam Al-Baji ya nuna, wato ba rantsuwa ce wadda ake buƙatuwa ya zuwa gare ta ba yayin da mutum ya yi lafazi da cewar ya yi lafazin kinaya ta saki, ba sai ya rantse ba, illa iyaka a tambaye shi me yake nufi, tunda wannan lafazi kinaya ce, jirwaye ne da kamar wanka da yake nuna saki, ba nassi ne akan saki ba. Saboda haka yana buƙatar niyya. To wajen tambayar shi wanda ya faɗi wannan lafazi, wajen a tambaye shi mecece niyyarsa, sharaɗi ne sai an rantsar da shi ko ba sharaɗi ba ne? To wannan Imamul Baji yake cewa tambayar da Sayyidina Umar rantsar da shi da yayi, wato ba sharaɗi ba ne akan cewar dole sai an rantsar da shi, bal idan aka ce masa mecece me yake nufi, in ya faɗi wannan niyyar wato ta wadatar. Saboda haka za a ɗauki rantsuwar a babin taukidi ne, a babin ƙarfafawa, amma ba a babin sharaɗi ba na kan cewa wanda ya yi lafazi na kinaya na saki in ya ce ga abin da yake nufi to ba sai an rantsar da shi ba, za a gaskata shi akan niyyar sa, ƙyale shi shi da Allah. To shi mutumin ya ce da ka rantsar da ni a wani waje ba a nan ba, da ba zan gaya maka gaskiya ba. To wannan la'alla wato nadama ce ta same shi, ya riga ya yi kuma yanzu yana nadama. Saboda haka kaga ya ce inda ba a Makka ba ne ba zai faɗi gaskiya ba, don ya gani watakila ko zai san yadda zai yi ya kauce, yana neman hanyar da zai yi malƙodiyo. To saboda amma ganin girman wajen sai ce ba zai yiwu ya zamanto ban gaskata ka ba. To sai ya ce ma Sayyidina Umar abin da yake nufi shine rabuwa da ita. Sai Sayyidina Umar ya hukunci a kansa, ya masa fatawa, ya ce huwa ma aratta. Wannan fatawa ce Sayyidina Umar yayi, ba hukunci ba. Ba hukunci yayi ba, fatawa yayi masa, ya ce abin da kake nufi shine ya lizimce ka. Imam Malik a cikin Al-Mudawwana ya ce yalzamuhu thala, saki uku ya lizimce shi. Wala yunwa, ba za a nemi ya faɗa ba, za a nemi niyyarsa ba, ba za a nemi ya niyya ba. To amma wannan zahirinsa fil madkhuli biha wa ghairiha, ko wanda aka tare da ita ko da ba a tare da ita ba. Amma a cikin wata riwayar ba ta Mudawwana ba, a cikin al-Mawaziya, yunwa fi ghairi al-madkhuli biha, wadda ba a tare da ita ba za a ce me kake nufi, wa yahlif, kuma a sanya shi ya rantse. To ala ayi halin wannan yana daga cikin lafazin da ake akwai saɓani, shin za a nemi ya niyya ne ko ba za a nemi ya niyya ba? A wajen Malik riwayoyi sun saba. Al-mashhur shine kan cewar idan wanda yake ya riga ya tare da ita ne, to ba za a nemi ya niyya ba, za a ɗauke shi akan saki uku. Amma idan wanda ya tare da ita ce, ba za a nemi niyyarsa ba, za a ɗauke shi akan saki uku. Amma in wanda ya riga ya ta in wanda bai tare da ita ba ce, sai a ce me kake nufi? In ya faɗa abin da yake nufi, in ya ce saki yake nufi shikenan, in ya ce ba saki yake nufi ba, ba saki yake nufi ba.
In ma kuma ya ce sakin yake nufi, nawa yake nufi? Ɗaya yake nufi ko biyu ko uku? Saboda shi ita in dai ya ce, in dai wanda ba a tare ba ne, in dai ya ce saki yake nufi, to dama ta riga ta zamanto saki ne ba'i ne, dole ba zai sake aurenta ba sai an sake ɗaura aure, ba zai ce zai iya mata kome ba. To shi yasa in ma aka ce masa saki yake nufi, ba sai an tambaye shi adadi ba, tunda ta zama ya zamanto saki ba'i. Na'am. Saboda haka kun ga wannan lafazin ya nuna cewa yana daga lafazin kinaya, amma kinaya da ake bata hukunci a cikin madkhuli biha, a cikin wadda aka tare da ita, kan cewa ana bata hukuncin rabuwa, ana bata hukuncin saki uku, kamar wanda ya ce ma matarsa ita haramtatta ce a gare shi ita ma. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta mun hadisi an Malik, daga Malik.
أنه بلغه.
Cewa riwaya ta riske shi.
أن علي بن أبي طالب.
Cewa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu.
كان يقول في الرجل يقول لامرأته.
Ya kasance yana faɗi akan namijin da ya ce ma matarsa:
أنت علي حرام.
Ke wato haramtatta ce a gare ni.
إنها ثلاث تطليقات.
Cewa wannan saki uku ne.
قال مالك.
Maliku ya ce:
وذلك أحسن ما سمعت في ذلك.
Wannan shine mafi kyan abin da na ji a cikin wannan, in ji Malik. Wato ma'ana akwai saɓani, mazhaba daban-daban a cikin wannan matsalar, kamar yadda Ibn Abdulbarr ya kawo su. Wato saɓani aka yi akan wannan matsala, wato har ƙauli guda takwas, maganganun malamai takwas akan wannan matsala. To shi Malik ya ce wannan maganar ta Sayyidina Ali ita tafi kyau, cewa idan mutum ya ce wa matarsa ke kin haramta a gare ni, ke haramtatta ce a gare ni, to saki uku ne. Eh, saki uku ne, ko da ya faɗa sau ɗaya. Na'am, sai ta sake aure za ta dawo in ya ce ke haramtatta ce a gare ni. Wannan shine mafi tsanani, kuma shi aka ruwaito daga Sayyidina Ali da Zaid ibn Thabit da Sayyidina Umar, kuma shi Malik ya riko da shi. Akwai saɓanin wannan, akwai ma wanda suka ce wannan ba magana ba ce, kawai za a ɗauke shi akan cewa rantsuwa ce yayi, sai ya kafarar rantsuwa, ba abin da zai lizince shi daga cikin akwal, kamar yadda aka ruwaito daga al-Imam al-Auza'i, cewa abin da ya niyya ne, in bai yi niyyar wani abu ba, kawai zai ɗauke ta ne akan cewa rantsuwa ce da kafaratul yamini za ta wato za ta warware ta. Haka nan ma yake ƙaulin waɗansu daga ƙaulin kuma waɗansu malamai tabi'ai suka ce hiya yaminun yukaffiruha ma yukaffiru yamin, wato rantsuwa ce da kafarar rantsuwa za ta yi mata kafara. Amma Malik rahmatullahi alaihi shi ya tafi akan wannan, kuma ƙaulinsa shine ya fi tsantseni. Me zai kai mutum ya faɗi wannan kalma, ya ce wa matarka ke haramtatta ce a gare ni, ke haram, na haramta miki kaina? Ai kamar nau'i ne ma na zihari. Kamar nau'i ne na zihari. Allah ya kira zihari munkaran min alqawli wa zura. To saboda haka wannan ma shi ma ya faɗi munkari, tunda matarsa halal ce a gare shi. To da yayin da ya ce ke haramun ce a gare ni, ya haramta mata kansa ita. Bata zama haramun ba sai da haramtawar kansa. Kun ga ya faɗi magana wadda take munkari. To a wajen Malik ya ce hadha ahsanu ma sami'tu fi dhalika. Ko niyya ba za a nemi yayi ba, kamar yadda ya ce a cikin Mudawwana, hiya thalathun.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Na'am, saboda haka wato idan wannan a cikin Mudawwana Malik ya ce in mutum ya faɗi wannan kalma ba a neman a ce me yake nufi, in dai ya riga ya tare da matarsa. Amma wadda bai tare da ita ba, to a za a niyyarsa za ta amfane shi, sai a tambaye shi me yake nufi, saki ɗaya yake nufi ko biyu ko uku. In ya ce ɗaya yake nufi, saki ɗaya ya lizance shi. In ya ce biyu yake nufi, biyu ya lizance shi. In ya ce uku, uku ya lizance shi. Amma wadda aka riga aka tare da ita, in ya faɗa mata haka, saki uku ce ƙaulan wahida. Shine ikhtiyar, wannan shine zaɓin Malik. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malik.
عن نافع.
Daga Nafi'.
أن عبد الله بن عمر.
Cewa Abdullahi Ibn Umar.
كان يقول في الخلية والبرية.
Ya kasance yana cewa akan wanda ya ce wa matarsa hiya khaliyatun, ita sakakka ce, wal bariyatu, da kuma ya ce ita kubutatta ce, ya sake ita ma sakakka ce.
إنها ثلاث تطليقات.
To ko ita wannan kalma salatu tatliqatin, saki uku ce.
كل واحدة منهما.
Kowace ɗaya daga cikin lafuzzan guda biyu, kowace ɗaya daga cikin lafuzzan nan guda biyu, alkhaliya ko albariya, dukkaninsu saki uku ne. Wato waɗannan suna daga cikin lafuzza da ake, kamar yadda muka ce a cikin albattata, cewa wato ya yanke sakinta saki uku ce. Haka nan ma in ya ce wa matarsa anti alayya, anti khaliya, ke sakakka ce. Sai dai waɗannan lafuzzan ba za su zo da Hausa ba, inda dai duk dai kusan haka ake nufi, ba za su zo da Hausa ba. In mutum ya ce lafazin saki ɗin, in ya ce, in ya faɗa da Hausa, sai dai ko in ya ce mata ke barrantatta ce. To in ya faɗi wannan, in ya faɗi wannan da ma'anar wato albariya, wadda yake ai ya riga ya barranta, ya nisanta daga gare ta, to shi ita ce wannan za a ɗauke ta akan ma'anar albariya, saki uku. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Na'am, kuma ya zanta min hadisi an Malik.
عن يحيى بن سعيد.
Daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari.
عن القاسم بن محمد.
Daga Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq.
أن رجلا كانت تحته وليدة لقوم.
Cewa a ƙarƙashinsa akwai wata kuyanga ta waɗansu mutane.
فقال لأهلها.
Sai ya ce ma wato iyalan, sai ya ce ma wato masu ita, iyalanta.
شأنكم بها.
Sha'anukum biha, wato sha'aninku da ita, wato ma'ana ai ku, wato ku ɗauki, wato ku ɗauke ta.
فرأى الناس أنها تطليقة واحدة.
Sai mutane suke ganin cewa wannan saki ɗaya ne, wato ya auri a kuyangar waɗansu, cewa wannan mutumin akwai kuyangar waɗansu mutane, baiwa ce ya aura. Sai ya ce ma wato iyayen gidanta, wato ku ɗauki kayanku. Tana matarsa ya zo ya ce masa ku ɗauki kayanku. To me yake nufi? To sai fara annasu annaha tatliqatun wahida, sai mutane suke gani, mutane a nan ana nufin malamai, malaman Madina, sai suka ce wannan saki ɗaya ne, saboda kinaya ce hafiya, wato kinaya ce mai sauƙi wadda ake ce ma alkinaya almuhtamala. Almuhtamala kinaya wadda take za ta iya ɗaukan fuska, domin ya ce ku zo ku ɗauki, ku zo ku ɗauki, a ku zo ku ɗauke ta, ko ku zo ku ɗauki abin nan, a ƴarku, ku zo ku ɗauki a kuyangarku, ko ku zo ku ɗauki baiwarku, ko kuma sha'aninku, wato ya zo ya ce musu to a sha'aninku dai da ita, ni sha'anina da ita ya ƙare. Kun ga wannan kinaya ce. To malamai suka ɗauke ta a matsayin saki ɗaya, ma'ana sai dai in ya nufi sama da saki ɗaya ɗin, in ya nufi sama da saki ɗaya to abin da ya nufa ne. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malik, daga Malik.
أنه سمع ابن شهاب يقول.
Cewa ya ji Ibn Shihabin Zuhri yana cewa.
في الرجل يقول لامرأته.
A cikin akan mutumin da yake ce ma matarsa:
برئت مني وبرئت منك.
Kin kuɓuta daga gare ni, ni ma na kuɓuta daga gare ki. Yace ba ni ba ki. Wannan Hausa za ta iya faɗanta. Na kuɓuta daga gare ki, kin kuɓuta daga gare ni. Yace ba ni ba ki.
إنها ثلاث تطليقات.
Saki uku ce.
بمنزلة البتة.
Bi manzilati albatta, matsayinta matsayin albatta, wanda ya ce mata ke na yanke saki tsakanina da ke. To, mun gani sai a hankali ba. Mutane sukan ce wannan ba ni ba ke ɗin. To amma a ɗauke shi in aka ce da larabci, amma in ya ce ba ni ba ke, ai zai iya ɗaukan fassara. Eh?
Ka ji ƙasa.
Mutum ya ce wa matarsa ba ni ba ke, wannan zai iya ɗaukan, ko kuma a ce zai iya ɗaukan ba ruwana da ke, ko zai iya ɗaukan ba ruwana da ke, ko kuwa in ya ce ba shi ba ita. Eh?
Wala kamar haihata haihata.
Ai hata ai hata ai ai hata ai hata ne ba to a duniya. A haihata haihata ita ma ai kinaya ce, kinaya ce. To mu ci gaba mu ji abin da Ibn Shihab ya ce. Ibn Shihab ya ce innaha thalathu tatliqatin bi manzilati albatta, matsayinta matsayin albatta ta yake. Na'am.
قال مالك.
Maliku ya ce
في الرجل يقول لامرأته.
Akan mutumin da yake ce ma matarsa:
أنت خلية.
Ke haliya, ke sakakka ce.
أو برية.
Ko kuma ke kubutatta ce.
أو بائنة.
Ko ke na katange alaka da ke, wato na katange ki.
إنها ثلاث تطليقات.
To saki uku ce.
للمرأة التي قد دخل بها.
Ga macen da take an riga an tare da ita.
ويدين في التي لم يدخل بها.
Kuma a rantsar da shi akan wadda bai riga ya tare da ita ba, sai a rantsar da shi me yake nufi.
أواحدة أراد أم ثلاثة؟
Shin yana nufin ɗaya ne ko yana nufin uku? Ma'ana wato a wakilta shi zuwa ga addininsa, a ce to tsakaninka da Allah ɗaya kake nufi ko biyu kake nufi ko uku kake nufi?
فإن قال واحدة.
Idan ya ce ɗaya yake nufi, to sai a rantsar da shi.
أحلف على ذلك.
Farkon yudayyan tukuna, a tsoratar da shi Allah, a ce tsakaninka da Allah wanda yana ganin ka ya san abin da ke cikin zuciyarka, ya san sirrinka, ya san abin da ka ɓoye, masa wa'azi. Ɗaya kake nufi ko uku? In ya ce ɗaya yake nufi, to ba za a tsaya ma a nan ba, wato uhlifa, sai a rantsar da shi, ce to ka rantse da Allah akan abin da kake nufi. Na'am.
وكان خاطبا من الخطاب.
Sai ya zamanto manemi cikin manema, zai zo ya sake hawa duro, tunda ai ba a tare da ita ba. Ko ya ce mata khaliya, ke barrantatta ce daga gare ni, ko ke ba'ina ce daga gare ni. To sai a nemi ya rantse, sai a nemi tsakaninsa da Allah me yake nufi, saki ɗaya ko uku. In ya ce ɗaya yake nufi, to sai a ce ya rantse cewa ɗaya yake nufi. In ya rantse, to shikenan sai a ce to in dai kana so, in kana bata haramta a gare ka ba, za ka iya sake neman aurenta, amma da kai da waninka duk ɗaya kuke, ba wani wanda yake baka da fifiko a gaban wani, ba za a hana wani ba a ce dan saboda kai kana nan, kai ma ka zamanto cikin manema. Na'am, na'am, na'am. Babu idda, ai bai haɗe, bai tare da ita ba. In ba a tare da mace ba, ba ta idda ai. Falaysa fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Na'am.
لأنه لا يخلي المرأة التي قد دخل بها زوجها.
Domin shi li'annahu, shi miji, la yukhli al-mar'ata allati qad dakhala biha zawjuha, babu wato abin da yake sakuwar macen da mijinta ya riga ya tare da ita.
ولا
Wala yabinuha, baya katange ta ya zamanto ba zai iya samun ikon dawo da ita ba.
ولا يبريها.
Wala yubriha, kuma baya barrantuwa daga gare ta.
إلا ثلاث تطليقات.
To saki uku shine yake yi masa wannan. Wannan shine azancin Malik da ya ɗauki wannan a matsayin saki uku. Na'am.
والتي لم يدخل
Wallati lam yadkhul biha.
نعم.
Ita ko wadda bai riga ya tare da ita ba.
تخليها وتبريها وتبنيها الواحدة.
Saki ɗaya yana sakatta, saki ɗaya yana wato a barrantar da ita, saki ɗaya yana katange ta. Da saki ɗaya take zamantowa manisanciya daga gare shi, ba za ta sake, ba zai yiwu ya mayar da ita ba, ba shi da ikon mayar da ita. To shi yasa ya bambance hukuncin. Wato idan mutum ya ce ma matarsa, idan mutum ya ce ma mace wato ita khaliya sakakka ce, ko barrantatta ce, ko katangagga ce, ya katange ta daga gare shi. In ya ce ba'ina, ma'ana ya katange ta daga gare shi, to sai a duba a gani matar a wajen Malik wannan tafsilin yake, sai a duba a gani matar nan ya tare da ita. Idan ya tare da ita, to ba abin da zai sanya ta ta zamanto ba'ina, ta zamanto khaliya, ta zamanto bariya, sai saki uku. Saboda haka sai a ce wannan saki uku ce. In ko bai tare da ita ba, saki ɗaya ma ya isa ya zamanto ya mayar da ita wato wadda ya katange ta, ba shi da ikon yi mata komai. To saboda haka idan ya ce ɗaya yake nufi, sai a rantsar da shi. In ya rantse, sai a gaskata shi akan cewa saki ɗaya yake nufi, zai iya sake neman aurenta. Amma in ya ce uku yake nufi, shikenan ba zai aure ta ba, duk da bai tare da ita ba, har sai ta sake auren wani, an sake ta, sannan ya dawo da ita.
قال مالك.
Na'am, Maliku ya ce,
وهذا أحسن ما سمعت في ذلك.
Wannan shine mafi kyawun abin da na ji a cikin wannan. Ma'ana akwai saɓani na malamai akan waɗannan masail, amma wannan shine zaɓin Malik, shine ahsanu ma sami'tu. Nan bai amfani da lafazin amal ba, bai amfani da lafazin amal ba saboda tsananin saɓanin da ke tsakankanin malamai hatta na Madina. Shi yasa bai amfani da lafazin amal ba, bai ce wa hadha al'amru indana ba. Inda ya ce hadha al'amru indana, bi ma'ana wato shine alaihi al'amal a Madina. Na'am.
باب ما يبين من التمليك.
Babu ma yubinu min at-tamlik, abin da babun wato abin da yake katange mace daga mallaka mata sakinta. In aka mallaka mata saki, to wani irin mallakawa ne zai mayar da ita ba'ina, ya mayar da ita katanganga wanda ba a da ikon yi mata komi? Wani irin mallaka? Wato wannan yana at-tamlik shine a ce ma mace an mallaka mata sakinta, ya ce na mallaka miki igiyar aurenki. Kun ga akwai at-tamlik, akwai at-tawlik, akwai at-tawkil, akwai at-takhyir. Lafuzza guda uku da suke da wannan ma'ana. At-tamlik shine a ce wa mace an mallaka mata ta saki kanta. A tawkil kuma an wakilta ta, ya ce na wakilta ki ki saki kanki, na baki wakilcin cewa za ki iya sakin kanki. At-takhyir kuma shine ba ta zaɓi, na baki zaɓi ko ki zaɓi saki ko ki zaɓi zama. In ma kin zaɓi sakin, ko ɗaya ko biyu ko uku, na baki zaɓi. At-takhyir wato duk wannan yana da abin da yake za a mayar da sha'anin igiyar aure a hannun mace ta ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi guda uku. To daga ciki na tamliki, in aka mallaka mata, aka ce an mallaka mata ta saki kanta, to wanne ne daga ciki yake mayar da ita ta zamanto ba'ina, katangagga, wadda ba za a iya mata kome ba? Na'am.
قال حدثني يحيى عن مالك.
Na'am, ya ce Yahaya ya zanta min hadisi an Malik.
أنه بلغه أن رجلا جاء إلى عبد الله بن عمر.
Cewa ya wato riwaya ta riske shi cewa wani mutum ya zo wajen Abdullahi bin Umar.
فقال يا أبا عبد الرحمن.
Sai ya ce masa ya Aba Abdurrahman, wannan ita ce kunyar Abdullahi bin Umar.
إني جعلت أمر امرأتي في يدها.
Ni na sanya al'amarin matata a hannunta, na danka mata igiyar aurenta.
فطلقت نفسها.
Sai ta saki kanta.
فماذا ترى؟
Yace me kake gani?
فقال عبد الله بن عمر:
Sai Abdullahi Ibn Umar ya ce:
أراه كما قالت.
Ina gani kamar yadda ta faɗa ne. Ai bi ma'ana nan alqawl bi ma'ana alfi'l, wato kamar yadda ta aikata, abin da ta aikata shine, ba wai sai ta faɗa ba.
فقال الرجل: لا تفعل يا أبا عبد الرحمن.
Sai mutumin ya ce: Kada kai haka ya Aba Abdurrahman.
فقال ابن عمر:
Sai Ibn Umar ya ce:
أنا أفعل أنت فعلته.
Ana af'al, ni ne zan aikata? Anta alladhi fa'altahu, ai kai ne ka aikata. Wato yayi nadama, irin kurin nan ne ya ɗauka ba za ta yi ba. To ka danka ma mace abin da Allah bai danka mata ba, kai ka danka mata sannan ka ɗauka kuma ka ce kai ba a shirye kake ka ɗauki abin da ya biyo baya ba. Ai dole ka zamanto kai a shirye kake ka ɗauki abin da zai biyo baya. Ita ba ta aunawa da hukuncin hankali kamar yadda kake yi, ita hukuncin atifa ne, abin da ya zo ranta shi zata in ya so daga baya in nadama dubu ne ma ta yi nadama dubu ɗin. Amma kai da aka mallaka abin a hannunka ka zo kana cewa la taf'al ya Aba Abdurrahman, kada ka yi. To wannan kun ga nan ya ce a urahu kama qalat, ina ganin kamar yadda ta aikata, kamar yadda ta faɗa ne. Nan alqaul a nan bi ma'ana wato alfi'il, dan ba wai sai ta faɗa ba. Idan mutum ya ce ma matarsa al'amarinta yana hannunta, ya ce matarsa al'amarinta yana hannunta, sai ta kama tattara kaya, sai ta kama tattara kaya, me take nufi? Saki ne. Ba sai ta faɗa cewa to na saki kaina ba, shikenan ta saku, ta ɗauka ta saku. Shi yasa in dai ta ɗauki mataki da yake nuna saki, ko bil qawli ko bil fi'l, za a ɗauke shi a haka ne. To sai dai kawai bambancin a menene zai rarrabe, majalisin ne ko kuwa idan majalisin ya ƙare, idan wato kuna zaune aka ce ta yi ɗin sai ba ta yi komai ba, sai daga baya sai kashe gari bayan kwana 3 sai ta zawo ta ce ai dama ka mallaka saki, to na saki kaina. Sai ce a ai ni ina nufin a lokacin ne. To kana da dama za a ƙayyade da majalisin da kuke ne, ko kuwa za a yi itlaqi kan cewa har abadin abada, ko har sai ka janye, ko sai ka janye. Na'am, ya majalisin. Wannan shine kauli a mazhabar Malik. A cikin ɗaya kaulin ina alƙawanin yake kama yadda shi? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya hadi. Ai dole ce je ka ɗauko shi. Na'am. Idan waɗansu suka ce al-mashhur a mazhaba shine matsawar bai janye ba, zai idan bata hukunta wani abu ba sai ya ce to shikenan ya janye wannan, shikenan ya janye. To amma a cikin qaul a mazhabar suka ce za a kayyade shi da majalisin ne. Idan majalisin suna zaune, in majalisin ya tashi bata zaɓi ɗaya daga ciki ba, to shi wato bata ɗauki ɗaya daga bata zartar da abin da ya mallaka mata ɗin ba, wannan tamlikin ya warware, wannan mallakawan ya warware, tunda dama asali ba nata ba ne, shine ya bata. Na'am, na'am. Eh, duk yana cikin tamlik ɗin. In ya mallaka mata wannan shi za a tambaya, da ka mallaka mata saki nawa ka bata? In ya ce shi ɗaya bai bayar, to ɗaya za a tsayar.
Kuma ya ce ya janye.
Eh?
Kuma ya ce ya janye gaba.
Sai tukuna ba ta yi komai ba, ko kuma majalisin ya tashi, in ba ta zartar da komai ba sai ya ce ya janye, to shikenan ya janye. Amma in dai ana cikin majalisin ne ta zartar, in dai ana cikin majalisin ne, to ba shi da ikon ya zartar, ba shi da ikon ya janye in dai a cikin majalisin ne. Alaikum salam. Na'am. Eh, me yake nufi? Ai nan dole sai da niyya. Ko in kin ga dama ki zauna, in kin ga dama ki tafi. Ta tafi to me? Me yake nufi? Ta tafi ta huta watakila, ko ta je ta yi hutu.
Na'am. Eh, shine ai sai an tambaye shi niyya. Sai an tambaye shi niyya. To kun ji, idan wato ya bata, idan ya mallaka mata kanta, to idan ya mallaka mata auren, to bata zartar da wani abu ba na ƙauli ko fi'ili, to sai a duba a ga ƙarina, a ga ta yi wani abu wanda yake nuna kan cewar ba ta yi riko da wannan tamlikin da ya bata ba. Ma'ana, alal misali, ta ƙyale shi ya sadu da ita. Kaga ta ƙyale shi ya sadu da ita, shikenan tamliki ya ɓaci ko bai ɓaci ba? Akwai kuma sauran tamliki? Ba tamliki. To amma in bata ƙyale shi ya sadu da ita ba, kuma ita bata hukunta komai ba, to yaya za a yi? To a nan wajen shine ake da ƙauli biyu a mazhaba. Aka ce to sai dai sai aka yi ta wajen alƙali. Idan alƙali ya tsaya ya tambaye ta, to ke me kika ɗauka a cikin abin da aka yi? Kin zaɓi zama da shi ko kin zaɓi sakin kanki? To abin da ta zaɓa sai alƙali sai ya hukunci da shi. Ƙauli na biyu kuma shine aka ce a'a, majalisi za a duba, wanda wannan ya fi sauƙi. Idan majalisin ya ƙare ba ta zaɓi ɗaya ba, idan majalisin ya ƙare ba ta saki kanta ba, ko da ƙauli ko da aiki, to shikenan wannan tamlikin da ya bata ya riga ya ƙare, ya janye, kamar yadda yake ma a mazhabar Shafi'i rahmatullahi alaihi. To wannan ya fi sauƙi cewa a tsayar da a ƙayyade abin da majalisi, saboda yawanci ɓacin rai ne yake kawo wannan. In aka ce za a ƙyale shi abin har ya shuɗe, to abin zai iya kawo ɓarna. Amma in aka ƙayyade shi da majalisin, wataƙila ta san cewa abin da sakin yake nufi kenan, ta yi nadama, to kaga shi kenan majalisin ya tashi abin ya warware. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malikin.
عن نافع.
Daga Nafi.
أن عبد الله بن عمر.
Cewa Abdullahi bin Umar.
كان يقول.
Ya kasance yana cewa.
إذا ملك الرجل امرأته أمرها.
Idan mutum ya mallaka ma matarsa al'amarinta.
فالقضاء ما قضت به.
To hukunci shine abin da ta yi hukunci da shi, abin da ta hukunta shi za a yi.
إلا أن ينكر عليها.
Illa an yunkira alaiha, sai dai idan ya yi mata inkari.
ويقول.
Ya ce.
لم أرد إلا واحدة.
Ni ba abin da na so sai ɗaya. In ta ce ta in ta hukunci a kanta da saki uku, sai shi kuma ya ce a'a, ni ɗaya nake nufi. Aha.
فيحلف على ذلك.
To shi ba za a yarda da shi ba, sai ya rantse akan wannan, sai ya rantse.
ويكون أملك بها.
Sai ya zamanto shi ya fi cancantar ya mallake ta, sai ya tsayar da ita, tunda wato sai ya ci gaba da riƙe ta, tunda ya ce ɗaya yake nufi, yana da haƙƙin kenan ya mata raja'a, yana da haƙƙin ya mata raja'a. Shine ma'anar wa yakunu amlaka biha, shine ya fi cancantar riƙe ta, ma'ana ya mata raja'a.
ما كانت في عدتها.
Ma kanat fi iddatiha, matsawar tana cikin iddata. Wato sai a kun gani idan yayi itlaqi, in yayi itlaqi ya ce ya mallaka mata al'amarin kanta, to Ibnu Umar ya ce sai ta abin da ta hukunta shine za a zartar. Idan ta hukunta cewar ta saku, to ta saku. Amma da tashi hukunta cewa ta saku, sai ta ce ta saku kuma saki uku, sai ya ce shi kuma bai yarda ba, ai shi da ya ce ya mallaka mata kanta saki ɗaya yake nufi. To za a karɓi maganarsa amma tare da rantsuwa, sai a ce masa ya rantse billahi alladhi la ilaha illa huwa saki ɗaya yake nufi. In ya rantse ya ce billahi alladhi la ilaha illa huwa saki ɗaya yake nufi, to shikenan sai a ce saki ɗaya ne. To sai a ce tunda saki ɗaya ne, kai ne kake da haƙƙin yi mata kome matsawar tana cikin idda. Saboda haka kaga mallakar da ya mata tana tsammanin ta samu mafita, yanzu babu zancen mafita a gare ta, ta dawo cikin wato ƙangin aure. Na'am.
باب ما يجب فيه تطليقة واحدة من التمليك.
Babin abin da wato saki ɗaya yake wajaba a cikinsa na daga tamliki, na daga mallaka ma mace al'amarin wato igiyar aurenta.
قال حدثني يحيى عن مالك.
Kuma ya zanta mun Yahya ya zanta mun hadisi an Malik.
عن سعيد بن سليمان بن زيد بن ثابت.
Daga Sa'id ibn Sulaiman ibn Zaid ibn Thabit, tattaba kunnan Zaid ibn Thabit, wa qabil Madina min al-thiqat wa rijal al-jami'. Na'am.
عن خارجة بن زيد بن ثابت.
Daga Kharijata bin Zaid, babbansa kenan, Kharijata bin Zaid bin Thabit, ɗaya daga cikin al-fuqaha us-sab'a na Madina.
نعم. أنه أخبره.
Cewa shi Kharija ya ba shi labari.
أنه كان جالسا عند زيد بن ثابت.
Cewa ya kasance yana zaune wajen Zaid ibn Thabit.
فأتاه محمد بن أبي عتيق.
Sai Muhammad ibn Abi Atiq, shine Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq, ya zo masa.
وعيناه تدمعان.
Iya wato idanunsa suna kwarara da hawaye.
فقال له زيد.
Sai Zaid ya ce, faƙala lahu Zaid, sai Zaid ya ce masa, wato Zaid ibn Thabit ya ce masa:
ما شأنك؟
Ma sha'anuka, me ya same ka, menene labarinka, me ya same ka?
فقال: ملكت امرأتي أمرها.
Sai ya ce: Na mallaka ma matata al'amarin aurenta.
ففارقتني.
Sai ta rabu da ni.
فقال له زيد:
Sai Zaidu ya ce masa:
ما حملك على ذلك؟
Me ya ɗauke, me yasa ka kai wannan?
قال: القدر.
Sai ya ce, Ya ce kaddara ce.
فقال زيد:
Sai Zaidu ya ce masa:
ارتجعها إن شئت.
Dawo da ita, yi mata komai in kana so.
فإنما هي واحدة.
Saki ɗaya ce.
وأنت أملك بها.
Kai ne kafi wato haƙƙin, kai ne kafi haƙƙin riƙe ta ba wani ka ba. To shi Zaid ibn Thabit kaga baya ganin ma wato tamliki za ta iya mallakar sama da saki ɗaya. In mutum ya yi ma mace tamliki, shi Abdullahi Ibn Umar yana ganin yana komawa zuwa ga niyyar shi mijin. Shi ko Zaid ibn Thabit ya nuna kan cewa in dai aka yi tamliki saki ɗaya ne. In dai namiji ya yi ma matarsa tamlik, to ya mallaka mata saki ɗaya ne, bai mallaka mata saki uku ba. Kaga baki alaikum, saboda haka kaga zai iya dawo da ita. Ku duba ku ga yadda sha'anin mace yake, kuka yake yi saboda sa sake shi, kuka saboda ta sake shi. Da saki yana hannun mata da an samu masu kuka da yawa. Kun ga ya zo ya ce me yasa kai wannan? Yace wallahi kaddara. Kaddara. To kun ga zai bai masa inkarin wato hukunci da hujja da kaddara. Ana hujja da kaddara in abu ya faru, tunda abin ya riga ya faru ya ce kaddara ce. Yace kaddara ce. To amma kaga wannan kaddara ba za ta hana ɗauki darasi ba. Kaga gobe ba ya kuma ba, gobe ba ya kuma ba. To sai nan ya ce wannan qarar, wannan fatawa ta Zaid ibn Thabit ta nuna kan cewar saki ɗaya ne ake ɗauka a cikin tamliki. Wannan kuma shine mazhabar Malik da Shafi, anna talqatal wahida fi tamlik raj'iyya yamliku az-zawju fiha raj'at imra'atihi, wa inda al-kufiyyin al-talqa ba'ina. Su kufiyun haka suka ce. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malik.
عن عبد الرحمن بن القاسم.
Daga Abdurrahman ibn al-Qasim ibn Abi Bakar as-Siddiq.
عن أبيه.
Daga babansa.
أن رجلا من ثقيف.
Cewa wani mutum daga cikin kabilar Thaqif.
ملك امرأته أمرها.
Mallaka imra'atahu amraha, ya mallaka ma matarsa al'amarinta.
فقالت: أنت الطلاق.
Sai ta ce masa: anta talaq.
Anta talaq, kai sakakke ne, wato ma ba ta ce kai saki ne, don isa matuƙa wajen saki ɗin. Kun san masdari idan aka yi amfani da shi wajen nuna wajen sifanta mutum, ya nuna isa matuƙa wajen sifantuwa, wato kai saki ne ta kowane ɓangare, ta kowace fuska kai sakakke ne.
فسكت.
Fasakata, sai ya shiru.
ثم قالت.
Sannan ta ce: Anta talaq, kai saki ne ta kowane ɓangare.
أنت الطلاق. فقال.
Sai ya ce mata: Dutse ya cika bakinki.
بفيك الحجر. ثم قالت.
Wato a sa dutse a bakinki yadda ba za ki iya ma tauna bakin ba.
ثم
Thumma qalat, sannan sai ta sake cewa: Anta talaq, kai saki ne ta kowane ɓangare.
أنت الطلاق. فقال: بفيك الحجر.
Sai ya sake ce mata: bifikil hajar, wato dutse a bakinki.
فاختصما
Afwan, bifi, na'am, bifikil hajar, na'am.
فاختصما إلى مروان بن الحكم.
Sai suka kai kara, sai suka kai rigima, suka kai husuma wajen Marwan ibn al-Hakam, lokacin shine amirul Madina a zamanin Muawiya.
فاستحلفه ما ملكها إلا واحدة.
Sai ya rantsar da shi cewa bai mallaka mata saki ba illa saki ɗaya.
وردها إليه.
Sai ya dawo da ita zuwa gare shi.
قال مالك.
Maliku ya ce: Abdurrahman ya ce:
قال عبد الرحمن. فكان القاسم يعجبه هذا القضاء.
Alƙasim, wato wannan hukunci yana ƙayatar da shi.
ويراه أحسن ما سمع في ذلك.
Kuma yana ganin shi ne abin da ya fi soyuwa a gare shi a wannan.
قال مالك.
Maliku ya ce:
وهذا أحسن ما سمعت في ذلك.
Wannan shi ne mafi kyan abin da na ji a cikin wannan.
وأحبه إلي.
Wa ahabbuhu ilayya, kuma shi ne wato mafi soyuwa a gare ni. Wannan shine wato ba na bai ɗauki fatawar Zaid ibn Thabit ba. Malik bai ɗauki fatawar Zaid ibn Thabit ba, ya ɗauki fatawar cewa ya danganta da niyyar da wato da niyyar da shi mijin ya ba ma matar, ba za a ɗauke shi cewa saki ɗaya ba ne ƙaulan wahida. In dai mutum ya riga a dole ya danganta in yayi niyyar cewar saki uku ne kuma ta saki ukun, to wannan saki ukun ya lizimce shi. Amma in ɗaya niyya, to wannan zai amfane shi. In ko babu niyya, to abin da ta hukunta sai ya zamanto shine zai lizimce shi. Amma ƙaunin Zaid ibn Thabit ahwan, ya fi sauƙi. Amma Malik ya ce wannan ƙaulin, wannan wato hukuncin Marwan ibn al-Hakam shine yafi soyuwa a gare ni, kuma yafi wato shi yafi so, saboda ihtiyati, akwai ihtiyati, akwai tsantseni a cikin sa. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am. Na'am, ban ji ba. Hukuncin wanda me?
Suka samu matsala da mijinta.
Eh, sai ya ce ta kwashe kayanta. Wallahi ba na ji.
Wai sai ya ce ta kwashe kayanta, ita kuma sai ta ƙi. Kuma jimawa sai su zo su shirya.
Eh, to ai da ya ce ta kwashe kayanta, me yake nufi? Ai ba lafazin saki ba ne. Ko? Ba lafazin saki ba ne. Ƙwarai, Malik bai riko da maganar Zaid ba. Zaid bin Thabit ba na kan cewa ɗaya ce.
Yana ganin
Yana ganin a'a, sai abin da za a nemi ya rantse cewa ga abin da yake nufi. Ba za a ɗauke shi a matsayin ɗaya ba. Abin da ta hukunta shi za a ɗauka, sai in yayi inkari. An fahimta? Shi Malik abin da ya hukunta shine idan ya mallaka mata al'amarin kanta, to duk hukuncin da ta yi shi za a ɗauka. Ka gane? Duk hukuncin da ta yi shi za a ɗauka, sai dai in yayi inkarin hukuncin nata. In ta yi makanta hukunci saki uku, Sai ya ce a'a, shi ba saki uku ya bata ba, saki ɗaya ya bata. To sai a nemi ya rantse. In ya rantse, to sai ya zamanto shi ne yake maganarsa ita za a karɓa.
Bayan duk da haka ba to.
Amma in bai haka ba, to hukuncin abin da ta yi hukunci ne. Abin da ta hukunta ma kanta shi zai lizimce shi.
Amin.
Amin. Ma'an Siraj. To wai sai na yi subhanakallahumma wa bihamdik. To na yi subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. In gani sai ya biya mun na faɗa, talqini ne. To sannan sai ku yi tambaya. Na'am. Eh. Ya za ta mallaki raja'a? Dan ya bata saki, ya bata raja'a daban, saki daban. Ai bata da ikon raja'a. Ba inda ake ba mace ikon raja'a. Sai dai saki ana iya mallaka mata, amma ta yi kome ba ta da iko. Ba ta da ikon raja'a. Raja'a a hannunsa take. Na'am? Ya mallaka mata raja'a?
Wai in ya mallaka mata saki, sai saki saki.
Sai ta ki sakin ba, ta ce ta fasa. Eh, ta ce to na ki, na fasa sakin. To shikenan, ai min babu aula ma, in ma bata ce ta fasa ba, sai kawai ta je ta kwalliya. Sai kawai ta je ta kwalliya, ta zo tana yi masa wasa. Ka san cewa ai al'amari ya riga ta riga ta zaɓi zama da shi. Ta watsar da wancan mallakar. Na'am.
Sai malam ta ce za ta yi ba, sai ka hana ta fita. Ta dage, ta dage, sai ka hana ta. To ƙarshe ta ce sai kiran ta ce za ta sai ka ce mata in har za ta tura kanka a garin ta wannan ƙofa ba a bakin aurenta. Tashi za ta malam sai ta fito, bayan ta fito kai ka ce ka sake ta, ta ce ai ba a sake ta saboda ta shiga ta wundar.
Ta window ta fita, ba ta ƙofar ba. Ta window sitting room ta fita. Eh, to ai shikenan, sharadin ya amfane ta. Amma mutum ya sanya, wallahi ku daina sanya ma mata irin wannan sharadi. Yana da hadari. Ta'liq za mu zo shi ai. Ta'liqin saki. Na'am. Da addu'o'i ne, babu tambaya. Na'am, a bata saku ba. Ai bata cika sharadin ba. Sharadin ta fita ta wannan ƙofar, sai ta fita ta waccan tagar. Kaga sharadin ya amfane ta ai, kaga bata cika sharadin ba. Sharadin da dukkan sharadin da ya sanya bata cika shi ba, saboda haka saki ba zai afku ba. Amma da ta fita ta nan ta sauku. To akwai yan uwa da suka turo da tambayoyi da neman addu'o'i. Akwai mai addu'ar Allah ya bata miji nagari, kuma yaranta Allah ya shirye su ya kuma ba su ilimi mai amfani. Akwai wanda yake neman addu'ar mahaifiyarsa ba ta da lafiya, Malam Sa'idu mai sai da ruwa, mahaifiyarsa ba ta da lafiya, Allah ya ba ta lafiya. Akwai wanda bayan ya yi addu'a Allah ya ji kan hajiya, ya ce Allah ya sa aljanna makoma. Malam, aiki aka yi mun, nake so a sa na addu'a. To Allah ya bashi lafiya, an masa aiki, Allah ya bashi lafiya. Akwai kuma Malam Liman, da fatan kana lafiya, Allah ya sa haka, amin. Ina da buƙata ta aure, ina so ka sa ni cikin addu'arku, ku sa ni cikin addu'arku ta wannan rana mai albarka, saboda kuma mene? Akan Allah ya tabbatar min da abin da ya fi zama min alkhairi a tsakanin auren ko rashinsa ko me? Allah ya tabbatar. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Allah, muna roƙonka a wannan sa'a ta ranar Juma'a, sa'a ƙarshe, kuma muna roƙonka saboda azumi da muke yi a wannan rana da alƙawarin da kai na kan cewa da mai yin azumi a kowace rana yana da addu'a mustajaba. Allah, abinda za mu roƙa a gare ka, Allah ka karɓa. Allah, muna roƙonka ka sanya addu'a mu ta zamanto mustajaba. Wayannan ƴan uwa da suka nemi mu yi musu addu'o'i, muna roƙonka Allah ka biya musu buƙatunsu. Saura ma waɗanda suka yi mana wasiya kan mu yi musu addu'a, muna roƙonka Allah ka biya musu buƙatarsu. Allah ka ida nufinsu. Allah ka ba su sama da abin da suke nema daga wajenka na alkhairi. Ka sarrafar da su daga dukkan sharrin da suka nemi tsarinka daga gare shi. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu. Allah ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu da magabatanmu. Allah ka ji kan malamanmu. Allah, wanda suka riga mu gidan gaskiya daga cikin ƴan uwanmu, Allah ka sa aljanna makomarsu. Allah ka sanya kaburburan su zamanto dausaye daga cikin dausayen aljanna. Allah ka haskaka musu kaburburan su. Allah, muna roƙonka ka sanya musu sanyi da ni'ima a cikin kaburburan su, ya rabbal alamin. Allah ka shirye mu, ka shirye zuriyar mu. Allah ka shirye mu, ka shirye iyalan mu. Allah ka sanya iyalan mu da zuriyar mu su zamanto sanyin idanuwa a gare mu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka zaɓi, Allah ka yi mana jagoranci a wannan ƙasa. Allah ka shirye shugabannin mu ya zuwa ga abin da zai kawo kyakkyawar rayuwa a wannan al'umma. Allah ka yi musu jagoranci. Allah ka ƙarfafa su da ƙarfafawarka. Allah ka shiryar da su da shiryarka. Allah ka dafa musu a cikin ayyukan alkhairin da suke. Allah ka ba su mashawarta na kirki. Allah ka ba su mataimaka na kirki. Allah, abin da suka sanya a gaba za su yi na aikin alkhairi, Allah ka taimake su. Abin da kuma suka ɗauka za su yi shi wanda babu alkhairi a ciki, Allah ka sarrafar da su daga gare shi, ka kai su ya zuwa ga alheri duk a inda yake, ya rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم نجنا برحمتك من القوم الظالمين. اللهم نجنا وأهالينا وأولادنا من القوم الظالمين. اللهم اجعلنا في جوارك من كل ذي شر ومن شر الشيطان الرجيم. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك عيش السعداء ونزل الشهداء ومرافقة الأنبياء والفوز في القضاء والنصر على الأعداء. اللهم أنزل علينا رحمة من عندك تهدي بها أمورنا وتشرح به صدورنا وتيسر بها أمورنا وتفرج بها عن همومنا وتفرج بها عن كرباتنا وتعصمنا بها من كل سوء. اللهم إنا نسألك رحمة ننال بها شرف كراماتك في الدنيا والآخرة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
آمين.